Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, yau mun kawo muku wani sabon shiri na Mata a Yau. Mata a Yau dai kun sani shiri ne wanda yake nazari akan rayuwar mata, zamantakewarsu, matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a samu mafita. A yau mun ɗauko wata matsala da take damun mutane, matsalar yawan zaurawa. Don haka ne ma har muka gayyato ita kanta shugabar ƙungiyar zaurawa na jihar Kano, Hajiya Atine Abdullahi. Muna miki barka da zuwa. Sannan kuma akwai 'yan uwana da za mu jagoranci shirin, Hajiya Halima.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu.
Hajiya Hafsa.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
To wai shin ma wai me yake kawo matsalar zaurawan nan ne da ta ta'azzara? Hajiya Halima, ina ganin.
To ni dai ina ga kafin ma mu fara maganan zawara, za mu yi magana ya ake samun zawarawan.
To.
Wato shine mutuwar aure.
Daidai ne, eh.
Eh, an yi aure an samu saɓani sai a yi saki. To kin ga bincike ya nuna a Kano na 2019 da aka yi, muna da zawarawa a Kano wajen sama da miliyan 1 a Kano, binciken da aka yi. To kin ga sai aure ya mutu sannan muke samun zawarawa.
Sai aure ya mutu, ƙwarai da gaske.
To kuma akwai matsaloli da yawa da suke kawo mutuwar aure har a samu zawarawa. Na ɗaya dai akwai rashin bincike kafin a yi aure. So shi bai san wa ya aura ba, ita bata san wa ta aura ba. In muka duba al'adu da kuma shimfiɗan bincike a musulunci yadda ake a yi aure. Na biyu akwai wato cheating,
Ha'intar juna,
ha'intar juna, cin
Cin amana ma.
eh, cin amana, eh.
amanar aure a tsakanin ma'aurata.
Tsakanin ma'aurata kenan.
To akwai matsaloli da yawa dai da suke kawowa.
Da yawa.
To assalamu alaikum masu kallon mu, sannun ku da ka sake kasancewa tare da mu. Na san dai wannan maudu'i da muka ɗauko na maganar zaurawa abu ne wanda kamar yadda ta faɗa kowane gida da akwai, musamman ma a arewacin Najeriya.
Babba. Sosai kam.
To a har kullum abin da nake so na ce shine da aka kawo wannan maganar zawarcin, ni kaina sai da raina ya buga. Saboda abu ne da na daɗe ina so mu tattauna akan wannan lamarin, na san duka 'yan uwana sun san da wannan. Saboda abu ne da kullum hasashe ya nuna ƙaruwa yake ba raguwa yake ba.
Sosai kam.
Ƙwarai da gaske.
Sannan idan kika ce zawarci wani abu ne da ka iya faruwa da mace a ƙasar Hausa take samun kanta a cikin hali na tsangwama da kuma kyara da rashin kwanciyar hankali. Abu ne da ka iya faruwa da mace wanda abu ne da za a iya ce mai mafi muni a ƙasar Hausa. Wanda idan har mace ta zama bazaura, wato kamar ta zama wani abin ƙyamata ne. Ten na cikin magana ne.
Ai ina ga shi kanshi ma sunan ma bazawaran ma.
Ba shi ma da
Ba shi da
Top 10
daɗi, ba shi
daɗi gaskiya.
na
da daɗi.
Ba daɗi
to
Ba shi da daɗi.
gaskiya.
ina ga akan haka ne har jihar Kano ta shigo ciki tsamo-tsamo aka aurar,
Last one da suka yi dai ina ga
Eh, aka yi ta yi dai.
aka aurar wa, kuma da aka aurar da wannan zaurawan sai aka yi ittifaki aka ga me yake yawan kama mace-macen auren, sai aka gane cewa rashin abin yi shine makasudin abin da ya fi assasa mace-macen auren.
500 aka yi.
Apart from wanda za a ce mijinta ya mutu.
To Hajiya Hafsa kuma ke kuma, eh, ke kuma me kike gani yake
To ai tun in kika duba 2019 ai ƙaruwa yake yi.
Ni kafin
jawo yawan zaurawan nan?
ma mu yi wannan nisa, ni ina so in duba abin ta wani fanni.
Ɓangare.
Kin ga dai a yau muna magana ne akan zawarci, ko ba haka ba?
Eh.
To shi kanshi ma zawarcin menene shi? Dan ni dai a iyakan nawa sanin zan iya cewa zawarci wani yanayi ne wanda ɗan adam duk da har da maza, amma dai kin
Ƙwarai da gaske, eh.
Eh dama.
ga yau muna magana ne akan na mata.
Da bazawara da bazawari.
So yauwa, da bazawara da bazawari.
Eh.
To amma tunda yanzu yau muna magana ne akan na mata, zan ce zawarci wani yanayi ne wanda mace take tsintan kanta a ciki sakamakon ko mutuwan aure ko mutuwan miji. Tunda kin ga ba lalle ba ne da ka ga mace ba ta da aure kawai sai ka ce ai ta ƙi zaman aure, wasu mazajen su ne suka rasu.
Akwai mutuwar miji kan sosai. Haka.
Kuma wannan kuma still har ila yau yanayi ne wanda ita duk wanda take cikin wannan, in kika duba so tari zaki ga matan da suke cikin wannan akwai wani irin nadama a tattare da su.
Ƙwarai.
Ko da a ce eh akwai wa'anda su ne silan shigansu halin zawarci, akwai kuma wa'anda kaddara ne. Ba wai kai ne haka kurin
Ƙaddara ce gaskiya.
Ta riga fata.
ai ba wanda ma zai aure, duk da akwai su, amma yawancin mata ai mace ba ta aure kawai dan kawai ki fita. Kin ga ba a yin wannan aure, kayi shi ne
Ba sai.
Ƙwarai.
na har abada insha
Wannan
Gaskiya ne.
Allahu mutuka raba.
halin da kike ƙoƙarin bayyana, akwai wani malami da na ji yana magana akan cewa wai bazawara halin da take ciki kamar matafiyi ne.
Ya ɗauko hanya zai je inda za shi, shi bai kai inda za shi ba, shi kuma bai
Wayyo Allah.
Bai koma ba.
koma inda yake ba. So kamar yana ɗan floating ne haka
Wani hali
Tsakiya ne.
kawai, kana yawo ne kawai,
Yawo.
kana yawo.
baka san inda za ka kasance ba.
Sai ki ga wallahi zaurawa ko suna shiga wani irin yanayin kunci, a dinga kyaran su ba al'umma.
Mm.
Abin takaici ma har da fa mata.
Mm.
Har da mata, mu kanmu, mu mata mu ne kuma
A'a, to kuma yi
Mm.
muke kyaran 'yan uwanmu mata
kanmu da kanmu.
Mm.
zaurawa.
Mm.
In dai ba wai har mace ta yi sa'an iyaye ko 'yan uwa ba waɗanda suke da iya karɓan ƙaddara,
Mm. Mm.
Jajirtattu.
Ƙwarai da gaske.
wallahi sai ta shiga wani irin yanayin da ake cewa rana zafi inuwa ƙuna.
Mm. Mm.
Ƙuna.
Ƙwarai.
Ta ko ina baka samun yadda kake so.
Ko ta ina kenan.
Kuma sai ki ga in kana da ma'amala da ƙawa ko yan uwa, in kai aka ce kai bazawara, ba sa so ka
Mm. Mm.
Sai ta fara.
je gidan.
Eh.
Yauwa, wannan ne ya sa ma nake so mu tattauna.
Suna ga kaman ko za ka ƙwace miji. To
Alal misali a ce kamar yadda kika yi bayani daga farko, in aure ya mutu, mace ta fito daga gidan ta shiga halin zawarci kenan.
Mm. Mm.
haka, eh.
Wanda yake wato kusan mu ne al'umma muka ɗora mata ma shi kansa ma zawarcin. Dan ba duk kowace mace ce daga fitowa za ta fara neman miji.
Gaskiya.
Mm.
Wata sai ta
Gaskiya.
Na aure ba.
ɗauki wasu 'yan shekaru ta yi nazari akan rayuwarta ta ga me za ta yi.
Haka, haka sosai.
To mu ɗauka ɗin cewa ka shiga zawarci ɗin, to kuma mun san irin haƙubar da mata suke shiga a ciki.
Mm.
To wai shin me ke jawowa mata suke faɗawa wannan haƙuba, kuma mecece ita kanta haƙubar? Don kamar yawanci za ki ga yadda mata masu hali, 'ya'yan masu hali suke jin wannan haƙubar daban da 'ya'yan talakawa wanda ba su da
Mm.
Gaskiya ne kam.
sana'a yi ko kuma iyayensu ba su da shi.
Sana'a.
Za ki ga ai experience ɗin wato daban yake.
Haka, haka.
Eh, irin haƙubar da ake samu daban ne. So kamar alal misali ɗan talaka ya wani hali yake shiga, first problem da ake fara shiga shine.
To kin ga yanzu idan mace aurenta ya mutu,
Mm.
Mm.
mu ɗauka a ɓangaren wanda ba su da wadata sosai, gidansu babu wadata, watakila gidanta da wadata ko kuma ma gidan nata ma babu wadata, ta fito daga gidanta ta zo gida.
Mm. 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 Mm.
To kin ga da ana ganin an ɗauke nauyinta
Mm.
Haka ne.
a gidan, an ɗauke nauyinta na ciyarwa da shayarwa da tufatuwa, wanda kullum mutane suna ganin cewa idan ba ma tunanin cewa ko mutum yana nan ko ba ya nan dai zaka dafa abinci.
Mm. Mm.
To idan ta shigo gida, kamar yadda Aisha ta ce, sana'a ba ta da abin yi.
Mm.
So ta shigo gida ta ƙara nauyi a gidan.
Ta ƙara nauyi.
Mm.
To sannan sai an dafa an bata. Ba ta da inda za ta je ta samu sana'a ta samu ɗan ɗari da kwabo.
Mm.
Wato akwai zawarci idan kina tsaye da kafafuwanki.
Mm.
Za ki ga wanci zawarawan da suke fita su nemo ko tun suna gidan mazajensu ma Allah ya hore musu su nema.
Mm. Mm.
Suna da abin kansu, za ki ga ciwon kaɗan ne.
Yana zuwa musu da
Da
Ƙwarai da sauƙi.
sauƙi ko?
sauƙi saboda akwai inda za ka yi falling back to, akwai inda za ka je.
Mm. Mm. Mm.
Za ka je ka nemo, za ka samo halal ɗinka ka kawo gida.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Mm.
Za ka taimaka wa gidan da kake.
Eh.
Dama yawanci wani lokaci ai ko zaman gidan mutane ka je ko ba na iyayenka ba ka je ka zauna,
Mm.
A'a sosai za ka taimaka, haka ne.
kullum a ɗauko a baka, a baka da safe, a baka da yau da gobe sai Allah.
Yau da gobe. Mm.
Gaskiya ne.
Za ki ga an fara sha maka kunu, ana ɗaura fuska,
Akwai ƙosawa.
Eh, ƙwarai.
ana ta wani abu. To ɗaya daga cikin bala'in shine idan mace ta samu kanta ba ta da sana'a, ba ta da abin yi, sai dai ta zo ta zauna.
Mm. Mm. Wata ma gurin zaman ma babu, in marainiya ce ai ba ma gun, ba gun iyayen ma.
Mareniya ce wani lokacin ma akwai wata da na sani, ita da yara ma aka haɗa ta, matar take gidanta da 'ya'yanta, wallahi da 'ya'yan gidan aka haɗa ta saboda kawai a tozarta ta, tunda ba mahaifiyarta ce a gidan ba.
Eh. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm. Subhanallah. Mm.
Kuma zawarcin nan kamar ita ta ɗora ma kanta,
Ta ɗora kanta.
Mm.
ba a yi tunanin cewa Allah ne ya kaddara mata ta zama bazawarar ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda
Mm.
Gaskiya ne.
aka ce ne gidan da wuya yanzu a Kano ki tafi gida ɗaya, biyu, uku, ki shiga na huɗu ba ki ga zawara ba, babu shi.
Mm. Baki tadda bazawara. Mm.
Gaskiya ne.
Shi yasa bincike
Ai har ka kai ma na huɗu?
An ce wani gidan har 10 za ki samu.
shi yasa bincike na 2019 aka ce akwai sama da miliyan 1.
Gaskiya. Ai
Miliyan 1.
Kuma na san kanwata Hajiya Altinan ta zo ta daɗe mana bayani akai, sama da miliyan 1 zawarawa a Kano.
Mm. Mm.
a Kano kaɗai.
Kuma wannan aiki ne wanda ba na mutane ne kaɗai ba. Kuma ɗaya daga cikin abu baɗe, matar da take ta ɗaya ba ta so a mata kishiya.
Mm. Mm.
Kin gane? So ba ta so a kawo mata ta biyu, wata ta biyun ba ta so a kawo na uku, saboda haka yawan zai ƙaru.
Mm. Mm.
To amma kuma kin san akwai kuma matan da ƙunci ne gaskiya yake sa.
Mm.
Su fito.
Yanzu ina so ne mu kalli ta fuskan wa'anda har ake gani in ma
To ai dama,
Mm.
idan sun fito kuma ba su son su koma. Kin gane?
Ba
to ai kamar yadda kika
Idan suka fito
su son su yi aure.
ce ne, zafin rana inuwa
ba su son kuma su ƙara koma.
Eh,
ƙuna, ai kamar abin da
Yawwa,
kamar da
kika ce ɗin,
wasu za ki ga ƙunci
ake cewa wasu sun mai da zawarcin kamar sana'a.
saman sana'a.
In ma sun auren sai sun fito saboda sun ji daɗin zawarcin da suka yi.
Ni fa ana ganin inda har maza za su ji tsoron Allah, nauyin da Allah ya ɗaura maka ka sauke shi iya daidai gwargwadon ƙarfinka,
Mm. Oh. Mm. Mm.
abin da za ka iya.
za a samu abin nan rage a nan ba in zaurawa, saboda wasu babu daɗi ne hajiya, sai dole ka tashi ka nema.
Da ba wacce za ta so fita daga gidanta, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masu kallon mu, gashi dai kuma mun shiga shiri gadan-gadan, bayani ya ɗau zafi, amma kuma za mu ɗauki ɗan hutu na takaitaccen lokaci, muna dawowa. Jama'a, barkamu da dawowa. Kafin mu tafi muna ta an koro bayanai akan maganar zawarci da muke yi. Yanzu kuma za mu karɓi bakuncin Hajiya Atine, shugaban ƙungiyar zawarawa ta jihar Kano.
Ya murya.
Hajiya Atine, muna miki marhaban.
To alhamdulillah, ni ma ina ansawa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da yake ba mu da lokaci sosai, bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Matsalar dai zawara muke ta tattaunawa wadda ta shafi ƙungiyarki, kuma abun mamaki wasu ma suna tunanin wai me ja zawara har suka kafa ƙungiya ne.
Gaskiya ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A da farko dai wannan ƙungiya mai albarka ta samu kanta ne sakamakon itikafi da azumi a masallacin Sheikh Ahmad Ahmadu Tijjani da ke ƙofar mata. So lokacin da muka fara shiga itikafi 2000, shekara ta 2000 miladiya, mun samu ƙalubale da yawa a masallaci na ƙananan zawarawa, 'yan 15, 16, 18, in suka yi nisa 21. So mun samu ƙalubale da yawa na iyayen marayu, matan da mazansu suka mutu kenan, wadda ake cewa widows da turanci, da yawa su ma a masallaci.
Sun zo itikafi.
In kika tambaye su za su ce ba itikafi suka zo ba, sun zo ne kawai saboda sadakar da ake kawowa a masallaci.
Kawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar.
Matar da mijinta ya mutu tana fama da fatara, tana fama da yunwa,
Wayyo Allah.
Inna lillahi.
tana fama da rashin nutsuwa, wanda ke kanki idan kika ganta abar tausayi ce.
Wayyo Allah.
Kin san a zabure take kawai.
Allahu akbar.
Raji'un, kin ji ko?
Kai.
So akwai wacce idan ta ɗaura zaninta za ta yi sallah, in ta yi miki ruku'u sangalalin ƙafarta ma duka a waje yake.
Inna lillahi wa inna, saboda rama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, babu isasshen sutura.
Talauci, babu enough zani, bai rufe ta ba.
Bai rufe ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙananan zawarawa, an ce an zo itikafi wajen Allah, amma da an yi kiran sallar magariba kana ƙoƙarin abin da zaka kai bakinka na kawuni da yunwa, su suna ƙoƙarin make up, samarin su za su zo su ɗauke su su fita da su.
Eh.
Inna lillahi wa inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga masallacin?
Daga masallaci.
Ana kiran sallah, wato ana buɗe baki.
Ana buɗe baki.
Subhanallahi.
Kuma ba za ta dawo ba sai wajen ƙarfe 3n dare.
Wato an tashi asuba kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin tafi ana buɗe baki, kin dawo da asuba.
So itikafin ma hujjar a baro gida ce dai kenan.
To da na da muka ɗan kwana biyu na fahimce su sosai, na san irin tambayoyin da na tara wanda zan yi musu.
Gaskiya. Za ki musu haka.
Kafin in je ga tambayoyinsu tukunna dai, akwai sadakar abinci da ake kawowa a gidan Malam Isiyaka Rabiu, Allah ya ji kansa da rahama,
Mm.
Amin.
Amin.
da Dr. Mariya Sunusi
Haka.
Mm.
ɗan tata.
Mm.
Da an kawo abincin nan, maimakon wai duk abu tsari aka karɓa, sai a dakawa wasu.
Ana warwaso.
Inna lillahi
Wayyo Allah.
Lillahi.
Ana kokawa, an zubar da abincin, sun tattaka abincin, sannan su ɗibi abincin kuma su kai wa 'ya'yansu kuma shi za su ci.
Ai dama.
Sai na je na samu su direbobin da suke kawo abinci. Na ce musu idan an kawo wannan abincin, ku ce da Allah kuna neman Hajiya Atine.
Yawwa.
In aka kira ni, ni ku bani abincin,
Za ki raba.
ni zan raba musu, zan ba su. Saboda haka in an zo ma a daina ma tsayawa a ce za a ba su.
Bisa tsari.
Gaskiya.
Saboda haka su kuma a masallacin na tara su, na gaya musu cewa duk sanda aka kawo abinci
Yawwa.
ni zan shigo da shi, za a shigo da shi wajen da nake zama.
Aha.
Kuma ba ma ku kaɗai za ku ci abincin ba, tare da ni za mu ringa buɗe baki gaba ɗayan mu in an sha ruwa.
Shi kenan. Masha Allah.
To wannan tsarin kenan ta ɓangaren iyayen marayu da su kansu zawarawan. Sai ƙananan zawarawa wanda na fara tambaye su cewa na ga idan an yi buɗe baki, maimakon ku yi shirin yin buɗe baki sai in ga kuna kwalliya kuna fita ba kwa dawowa sai dare.
To fa.
Me yake faruwa?
Gashi watan azumi.
Kuma watan azumi.
Wai Allah.
So akwai wata irin gaskiyarta ta yi yawa ma ita.
Allah sarki.
Saboda ai akwai mutumin da ko ya yi laifi yana
Zai faɗi gaskiya.
Yana faɗa zai faɗi gaskiya.
faɗan irin yawa yawa. Mama suke ce min, wasu su ce gwaggo, wasu su ce hajiya, kowa da irin sunan da suka bani a masallaci. Ta ce mama, na ce na'am. Ta ce ba zan ɓoye miki ba.
Wayyo Allah.
Ta ce samarinmu ne suke zuwa suke fita da mu.
Wayyo Allah.
Saboda akwai iyayenmu ko kuma mariƙanmu Wa'yanda kullum mu ne muke aika musu da kuɗin da za su yi cefane a gida su ci da 'yan uwanmu a cikin gida.
Mm.
Na ce to kaman nan ya zama hotel ne gurin good evening
Lalle dai kam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ko kuma masallaci ne gurin bautar Allah?
Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na buƙatar na ji abin da in kin fita kike yi.
Mm.
Gaskiya ne.
Eh, ba na buƙatar na ji.
Gaskiya ne.
Mm.
Amma dai na san wanda ya shigo itikafi baya fita.
Gaskiya ne.
In ka shigo itikafi kwana 10 ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Saboda haka ba za ka fita ba sai ranar sallah.
Mm.
Mm.
Ni ina son muku nasiha akan ku ji tsoron Allah.
Wayyo Allah.
Mm.
Na fahimci dukkanin maganganunku kuma ba na son mu ja da tsaho.
Mm.
A ja gaskiya ne.
Mm.
Ai gyara kake so.
Daidai gwargwado Allah ya hore min abin da za mu iya ci da ku.
Mm.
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 Ban muku alkawarin zan baku abin da za ku ringa aika wa iyayenku a gida ba.
Mm.
Gaskiya.
So daga haɗuwa da wa'annan yaran shine sai kika kafa ƙungiya ɗin?
To
Sai kika ji kina sha'awar.
Mm.
a taƙaice dai
Mm.
Mm.
Allah ya kawo tsari wanda muka tsatsara abubuwa, muka ga cewa ya dace wannan shine tsarin da za a ringa tafiyar da shi a cikin masallacin nan.
Mm. Mm. Mm.
To sai suka nemi su mai da ni kamar wata abin ma bautar su.
Mm. Eh.
Allah sarki.
Na iya bakin yi na cewa ni fa su daina ɗauka ta a wata waliya.
Mm.
Domin lokacin da Allah ya kawo ni masallacin sai Allah ya kawo matan masu kuɗi suke shiga
Taimakawa dai kike. Eh.
Shi sallah Allah
yin sallah.
Eh.
sarki.
Za su je su yi sallah ashan, za su je su yi tahajjud.
Allah sarki.
Haka.
Mm.
So idan aka shigo masallacin kuma sai a zo inda nake.
Mm.
Wayyo.
A gaisa da ni, malama dan Allah a sa ma addu'a mahaifina bai da lafiya ko ya rasu ko ina da kangararren ɗa ko wani abu, a sa ma
Mm.
Wayyo Allah.
addu'a ga sadaka.
Kullum dai.
Kuma in Allah kai mu gobe za a yi abinci za a kawo.
Za a kawo.
Eh.
Mm.
In an kawo za ki ji an ce daga gidan wani. So za a kawo kuloli manya-manya abincin da muke ci wani ma a gidan ni a gidana ma lokacin bana cin sa.
Allah sarki.
Gaskiya.
Mm.
Tunda sai ina da lokacin da zan zauna na dafa.
Gaskiya.
Ka dafa shi ba?
Mm.
Mm.
Eh.
To daga nan sai suka fara tunanin kai wannan fa wata waliya ce ina jin ta zo mana.
Allah sarki.
Saboda dukkaninsu kowa ya fara dawowa
Mm. Tunda suna samun alkhairai
Eh,
alhairai, kuma
Eh.
da yawa.
wasu za su ci ko bako bako da zannuwa na 'ya'yansu na matan na su kansu
Mm.
eh, a zo a ta bayar.
a kawo a raba musu.
A ce a raba. Allahu akbar.
So daga nan
Ayya, eh lallai.
Mm.
sai kawai kowa ya zama iya jin magana ta.
Allah
Ko
Masha Allah.
sarki.
kallon ka ne in kana ba daidai ba ma kawai za ka nutsu.
Mm.
Kallo kawai zan yi maka.
Allahu akbar.
Jikinka zai gaya ma.
Eh, ai
Mm.
Jikinka zai gaya maka cewa abin da na kalle ka akwai wani abu da kake wanda ina neman ka gyara shi.
kyautatawa kuma zuciya na son mai kyautata mata.
Eh.
Gaskiya.
So saboda haka alhamdulillahi da na ga kuma sun zo suna neman su ringa wai shafa jikina wai su samu menene ake cewa
Albarka.
Albarka, tabarraki.
Eh. Tabarraki.
tabarraki.
Eh.
Na ce musu kai ku daina fa, ni ma nan da kuka gani neman yardar Allah ce ta kawo ni.
Haka ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
In ba za ku daina irin wannan abun ba wallahi ba zan ringa shigowa masallacin nan.
Mm.
Gaskiya.
Na san dai duk matsalolin su ko da mun gama itikafi suna gaya min ina zuwa, suna zuwa gidana su same ni tunda na ba su address din gidana.
Mm. Eh.
Haka, haka.
To a shekara ta uku 2003
Eh.
Mm.
sai na ce to bana ba zan yi ma itikafin ba tunda abin nasa ya zama tsiya. Ko sun manta ko na gaya musu sun yi kamar sun yadda sai su
Sai sun dai
Yadda sai kuma su eh,
manta.
eh.
Sai na tafi umara.
ai zuciya na son mai kyautata mata.
Mai kyautata mata. To da na tafi umara ran da aka tashi da azumi na 20, dan tun ranar da aka tashi da azumi na tafi.
Mm.
Ran da aka tashi da azumi na 20 hankali na sai ya tafi kansu. Na
Allah sarki.
Wayyo, wayyo Allah.
ce yau kuma za a shiga itikafi, ashe a wannan shekara Allah ya kaddara za mu mai da wannan abu ya zama ƙungiya.
Eh.
Allahu akbar.
Saboda haka daman dawowa ta biza ta ta bayan sallah ce. Na ɗan yi cuku-cuku dai Allah ya taimake ni
Mm.
Aka taho.
na dawo Najeriya. Ina dawowa na zo na same su duk kowa jugun-jugun ana gani na ko duk
Mm.
Allah sarki.
aka rungume ni. Ni har yayyaga min ma kaya aka yi wannan ta nan tsalle wannan ta can tsalle.
Oyoyo.
Idan daga nan airport ma ni masallaci kawai na wuce.
Allahu akbar. Allah sarki.
Mm.
So daga wannan ranar Juma'a 27 ga watan Ramadan ƙarfe 4:15 na la'asar mun yi sallar la'asar duk sai irin an kwakwanta ɗin nan kowa ya miƙe.
Mm.
Ni ina zaune ina ta lazumi na kalle su na ce oh Allah mai iko. Yanzu waɗannan Allah ya sa magariba ta yi aka sha ruwa
Sarki.
Mm.
kowa tunaninsa mai atina za ta bashi ya ci. Tunda komai na ce in an kawo ni za a ringa kawo kuma sannan ni kaina yan uwana da ƙawaye da suwaye duk ina
Wayyo.
Suna kawowa.
kakkarɓo yawwa.
Mm.
Ana kakkawo abubuwa kuma ina ba da kuɗi ni ma a je a sassiyo mana su fruit suwaye da yake kuma da na ga matan masu kuɗin nan duk ma ana kakkama ni sai na daina saya don yana zama ma ana yana lalacewa wani abu.
Mm.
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 To shine sai na ce
To ga shi dai Hajiya Atine ta kwaso
Wato a taƙaice dai. Mm.
Bayani.
bayani kuma mai daɗi mai sanyaya zuciya, ta wani ɓangaren kuma mai tada hankali.
Gaskiya.
Za mu ɗan ɗauki takaitaccen lokaci, idan mun dawo za ta ci gaba da bayani insha Allahu. To jama'a barkanmu da dawowa.
Hajiya Atine, mu ci gaba da wannan taɗi mai daɗi.
Daɗi ko tausayi?
Mai daɗi da tausayi. Ai ji daɗi nake ji tun daga maganin matsala. Mafitar da aka samu.
Mafita. So saboda haka yara ƙanana kuma marayu, na manta ban faɗi wannan ba. Da daddare tsakanin masallaci da inda banɗakinmu yake da ɗan tazara, sai su je su kunna taba ko wiwi. Yaro shekara 9 ko shekara 11.
Suna sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna cikin masallaci mai ta jin warin wiwi. Mu ce to wannan wiwi daga ina haka?
Subhanallah.
Wasu sai su ce mama ba kya ganin cewa kusa da kasuwa muke, yan iskan kasuwa ne kawai da in sun zauna suke shaye-shayen su.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Rannan kawai bayan mun yi sallar magariba na tafi banɗaki, kawai sai na je na samu wani yaro ƙarami
Ina fa.
Wayyo Allah.
ya kunna kawai, har wani kanna idonsa guda ɗaya yake yi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
yana sha.
La ilaha illallah.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai me wannan a hannunka? Me kika gani a hannuna?
To.
Yawwa.
Na ce me na gani a hannunka? Ya ce eh.
Allah mai iko.
Yaro ƙarami.
Sai na ƙwace. Sai na ce sai na kai wa babanka ya ga abin da kake sha. Sai ya ce to ba sai kin gan shi ba, ni babana yana lahira ya mutu tuntuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah.
Ina mamanka?
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya miki nasibi.
Eh, ina mamanka? Wai tana bara, ta tafi bara, tana kasuwar Sabon Gari.
Wayyo Allah.
Ina ne gidanku? Su ba su da gida, a ƙarƙashin gada suke kwana. To wannan shine dalilin da ya sa muka sa wa ƙungiyarmu Voice of Widows, Divorcees and Orphans, saboda dukkaninsu mun haɗu da su,
To.
Wato kowa da kowa.
Dai an haɗa.
kowa da kowa.
Eh, to yanzu
So ina maganar la'asar, ai na manta maganar yara ne marayu, na dawo na kawo su baya.
eh, kika ƙara eh.
Sai na ce na tashi wata kusa da ni, ita a BUK take karatu, ita kuma lokacin ita ma irin tana addu'a akan aure saboda an girma kuma ma'auraci
Aure bai zo ba.
Ba mijin, eh.
ba miji. Sai na ce wance wance, ta ce na ce kin ji yanzu yanzu nan ina tunani wai wannan ittikafin namu mu mai da shi ƙungiya, amma ƙungiya wai mu sa muryar zawarawa da marayu. Sai ta ce gaskiya anti na yadda mu mai da
A maida abu ƙungiya.
Ƙungiya.
ƙungiya, amma ba maganar zawarawa da marayu ba. Sai na ce to in ba mu sa muryar zawarawa da marayu ba, tunda su waɗannan ba su da muryar da za su yi magana
Yi magana a ji su
Eh.
har a ji su a san ma me suke so, balantana da a taimaka musu a kawo musu mafita a rayuwa.
me suke ciki da kuma me suke ciki.
So mu za mu zama muryarsu, mu ringa magana da muryarsu, mu nemo musu mafita a cikin rayuwarsu.
Balle a ji matsalolinsu.
So ni ina ganin wannan ƙungiya ya kamata a sa mata muryar zawara da marayu da wanda mazan su suka mutu, domin duk su ne a cikin masallacin nan kuma su ne mabukata kuma suke neman taimako.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
To, alhamdulillah ƙungiya ta kafu, kuma ga dukkan alamu da kuma irin labarurka da muke samu na abubuwan da ƙungiya ta cimma. Yanzu zan buɗe wa 'yan uwana da muke jagora wannan shiri fili da su jajjefo miki tambayoyi wanda na san suna ta musu ƙaiƙayi, suna ta susa a cikin zukatansu.
Ai gaskiya bakina har rawa yake.
To bari mu fara da Hajiya Hafsa.
Gaskiya ne.
Bismillah.
To, Hajiya, kin ga gaskiya wannan ƙungiya naku mu ma kanmu a nan duk da ba ma cikin wannan halin amma muna godiya.
Na'am.
Yanda kin ga wannan hali ai karuwa yake kullum. To waɗanda suke ciki ɗin akwai wani saiti da kuke ɗaura su yanda kamar ake yaye wasu, kamar irin a ƙarfafa musu gwiwa su samu wani abin yi, tunda kin ga meye ne dama ya kawo su, ai neman sauƙi ne, abinci,
Ƙwarai, eh.
Abinci.
sutura da dai sauran abubuwa na rayuwa. To akwai wani saiti da kuke ɗaura su yanda idan aka taimake su za a ba su kamar wani abu da su ma za su tsaya da ƙafansu sai su yi gaba.
Da ƙafafunsu, eh.
Saboda waɗanda za su shigo duk da ba fata ake ba, amma kin ga ai kullum ƙaruwa ake yi.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, yau magana da muke yi VOWAN shekarar ta 20, muna cikin ta 20.
Ai.
Alhamdulillah.
Wannan azumin ya zo shekarar mu 20. So amma abin da nake so mutane su gane su fahimta shine VOWAN ta yi abubuwan da gwamnati ba ta yi su ba. Gaskiya ne. Lokacin da muka zo muka ce za mu yi wannan ƙungiya mai albarka ko muka yi ta, duk duniya babu wata ƙungiya mai suna zawarawa. Sakamakon VOWAN yanzu ba a inda babu ƙungiyar zawarawa a duniya, don muna mu'amala da su.
Da kun san juna.
Alhamdulillah.
India, Pakistan, Egypt, Saudiya, Sudan, duk inda kuka sani duka a Riyadh.
Har da Saudiya. Mashi ikon Allah.
Duk kun san juna.
Duk ni suke zuwa su tambaya.
Ana mu'amala, akwai mu'amala.
Su turo mana ta email, eh, ana mu'amala, ya za su yi, suna son su ma su kafa wannan ƙungiya a garin su, in ba su shawarwari ta ya aka muka yi har muka samu abubuwan da duniya ta samu. Tunda
Kuma za su iya aiko tallafi.
Gaskiya.
abin da ya kawo duniya ta samu, lokacin da muka ce za mu yi zanga-zangar zawarawa miliyan 1 a Kano,
Eh, na kusan lokacin.
Wai.
CNN suka dinga baza labarin, ana sa na a cikin TV. CNN kuma duniya ce.
Eh, mun san lokaci.
Haka.
Eh, ƙwarai.
So through CNN duniya ta san wace ce Atine Abdullahi
Mm.
Abdullahi, ƙwarai.
da BBC World News.
Mm.
Da kuma niyyar ta ga zaurawa da
Mm.
Yawwa, so
marayu.
Mm.
saboda haka a wannan abin sai kowa
Kyakkyawan niyya.
Mm.
ya san mu a duniya, sai kuma aka nemi address ɗinmu, sai kuma muka ci gaba da yawa mu'amala.
Mm. Mm. Eh.
Saboda haka ita BOWAN, abubuwan da ta cimma na rayuwa
Mm. Mm.
Mm.
na taimakon su kansu zawarawa da waɗanda suka mutu da marayu a kan kanmu, kafin gwamnati ta shiga cikinmu, mu muke ɗaukan nauyinsu.
Mm. Mm.
Saboda haka mu lokacin da muka yi BOWAN, ba mu taɓa tunanin wai akwai wani abu a duniya da za a kawo mana taimako ko kuma mu je mu nema a gurin wasu ba. A'a, mu muke taxing ɗin kanmu.
Mm.
Haka.
Masha Allah.
Mm.
Shi yasa ta yi ƙarko.
Ya za mu yi mu taimaka? Eh, ya za a yi mu taimaka musu, ba wai me za mu samu mu mu hau kai ba.
Mm.
Eh, ba
Haka.
Eh.
Saboda haka akwai wanda muka saka daga firamare har zuwa university.
Masha Allah.
Makaranta.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Suka yi karatu.
Masha Allah.
Wasu NCE, FCE, College of Education, Sa'adatu Rimi
Sa'adatu Rimi.
Mm.
Mm.
da su hygiene, su
Mm.
Mm.
dukkan wani abu da kuka sani na ɓangaren ilimi,
Wato ko ina kun taɓa.
Mm.
ko ina mun taɓa.
da kyau.
Kuma a yanzu muna tare da su.
Alhamdulillah.
Mm.
Kuma akwai waɗanda muka kai yaranmu marayu suka zama kafintoci.
Masha Allah.
Yanzu haka in kuka je Gandu, suna nan suna harkar su gadajen nan da
Mm.
Kuma ko ga su
kujeru.
Sarki.
masu kyau muna gani a hanya.
Mm.
Ko yanzu a cikin gidana duk aikinsu ne.
Da kyau.
Allah sarki, to kin gani.
Akwai wanda suka buɗe business center na harkar kwamfutocin nan, wanda NDE da su muka yi collaboration,
Mm.
Mission.
suke taimaka mana.
Suke koya musu, eh.
Su suke ɗauka, kuma duk abin da za a koya, za a je a yi na wata 6.
Su koya.
Mm.
Harkar kekunan ɗinki, fashion ɗin nan, mata da zawarawa duk sun yi.
Mm.
Daman abin da kike so za ki gaya mana.
Da kyau.
Mm.
In aure kike so, sai mu neman miki miji. In aurenki bai ƙare ba da mijinki, sai mu neman muku sulhu, musamman in kina da 'ya'ya.
Eh. Mm.
So saboda haka, kamar yadda kuke magana a gurguje a gurguje, magana VOWAN in za mu kawo ta, za mu shekara ba mu gama ba, wanda shi ya
Mm.
Gaskiya.
kawo ake sha'awarta, har aka zo aka yi program da muka yi a wata kafar sada labarai.
Mm.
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 Mai girma gwamna na wancan lokacin
Mm.
Mm.
ya ji cewa na ce magi, gishiri, omo, burodi yana kashe aure.
Mm.
Sosai.
Saboda haka ya ce in ba da zawarawa 1000 da gwamnati za ta aurar da su, za a yi musu kayan ɗaki, za a ba su jari, za a yi
Mm.
Da kyau.
waye waye da sauransu, wanda aka sa har da ni a ciki
Haka.
Mm.
wa'anda za a aure. Na ce to ni ban da bazawari. Ai ba to ina nage lokacin in na shiga ofis tun safe sai dare, in na
A to. Mm.
Ba.
shigo gidana na gaji, kwanciya zan yi.
Mm.
Gaskiya ne.
Na taɓa yin kasa da na yi mutumin kwana ɗaya biyu ya ce ka shi gaskiya ba zai iya wannan
Wahala ba.
Zirga-zirga ta kenan.
saboda ban da lokacinsa.
Mm.
Wayyo Allah.
To kuma kin ga ko ai aure ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
So tun daga nan aka ajiye.
Eh to, amma ya kamata a ce auren ya yiwu.
So
Allah.
Eh, in Allah ya kawo.
A'a, shi wai wanda ya ce baya son abin nan ɗin.
wani akwai wanda zai iya
Kin ga dai a haƙiƙanin gaskiya ni fa ana ra'ayin idan
Mm.
Mm.
kana namiji da har kana son ci gaban ma mata,
Eh.
Mm.
baiwa Allah da take irin wannan abin, dan me yasa zaka ka mata wani cikas akan
Mm.
Wato ƙarfin gwiwa
kar ta dinga yi?
Sai ka
za ka bata.
Sai ya bata ƙarfin gwiwa.
aure kuma ka bata ƙwarin gwiwa.
son kai ne.
Mm.
Ni abin da nake son in tambaye malama, like kina ganin kamar wannan ƙungiyar taku nan da shekara 5 a wani mataki?
Mm.
Ko eh
Za ta tsaya ko za ta kai?
Mm.
za ta kai?
To magana ta farko dai,
Mm.
Mm.
ƙungiyar nan ina son in gaya muku cewa ku yi haƙuri, kwan gaba kwan baya ne tafiya.
Mm.
Mm.
Wayyo.
Allah ya kawo zan ci gaba da harkar da nake yi ne a sakamakon itikafi, amma ni matar hakimi ce.
Oh. Mm.
Mm.
Ni matar hakimi ce wanda ita anti ta sani.
Mm.
Mijina hakimin Minjibir ne, Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Mm.
Ƙwarai.
A cikin gidana da suke zuwa 'yan garin,
Amin ya Rabbi.
Mm.
Mm.
an zo gun matar hakimi
Mm.
Mm.
a taya ni hira ko wasu abubuwa da sauransu, akwai zawara 11, kuma mutum ɗaya ne ya aure su.
Eh?
Mutum ɗaya ne ya aure su.
Dukkansu.
Ya
Ya aura ya saka, ya
Wato masu
aura ya saki.
aura ya saka.
Mm.
Idan lokacin
Mm.
shuka ya yi, aka yi shuka, aka yi girbi, aka kai kayan gona kasuwa,
Ni har na ji wani abu a kaina wallahi.
Eh.
Mm.
to watan aure ya tsaya, an samu kuɗi.
Inna lillahi wa
La
Da an shiga kaka
inna ilaihi raji'un.
Muhammad.
Ina ganin za mu ɗan dakata a wannan lokacin.
watan.
Idan mun dawo za ta ci gaba da bayani insha Allah. To ga tambayoyinmu dai jama'a, barka da dawowa. Mun sami wasu tambayoyi guda uku. Ɗaya Ummin Fati daga Jos. Tana miƙa gaisuwarta gare mu kuma ta ce shirin yana nishaɗantar da ita.
Masha Allah.
Sai dai kuma tambayar ta ma ta yi kamar ma shawara take ba maza.
Alhamdulillah.
Ta ce da Allah da Annabi maza a ji tsoron Allah. Wasu idan suka saki mace sai su bar mata nauyin 'ya'yan gabaki ɗaya. Tana so su tuna cewa idan an saki mace ai ba a saki 'ya'yan ba.
Gaskiya ne.
Wato in ga tana nufin wato meye makomar yara idan an saki uwarsu.
Gaskiya ne kuma. Sai a ci gaba da yara kenan.
To ina ga za ku yi tsokaci akan wannan.
Gaskiya.
To.
Sai kuma Mudassir daga Kano ya ce matan shirin Mata a Yau, wai shin wannan shirin Mata a Yau me yasa kuka fiye caccakar maza ne?
Wato Anti Binta, bari mu fara amsa na farkon ko?
Mm.
Eh, mai tambaya na farko kamar shawara
Mm.
Kaji ɗan Adam.
yake bayarwa ko? Kika ce ya ce
Mm.
Mace ce.
Mace ce, mace ce.
ta ce Ummu, ta yi magana ta ce
Mm. Ummin Fati daga Jos, eh.
In an saki mace ana sakarta da 'ya'yanta.
an saki mace ana sakarta da 'ya'yanta.
Mm.
To ina gani dama ina son na yi amfani da wannan ɓangaren na yi magana akan gwamnati. Ya kamata a ce gwamnati ta tsaurara akan irin mazan da idan sun saki matansu ba sa ɗaukan hakkin nauyin 'ya'yansu.
Mm. Mm. Mm.
Yawanci fa yanzu maganar da take faɗa, misali baƙo mu take yi akan ka ga mace ta tafi yawo ta yi sa jan baki da hoda da mangariba ta tafi.
Mm.
Yawanci fa za ki ga sun tafi ne don su rufa 'ya'yansu asiri.
Mm. Mm.
Saboda idan ma yawon za ta yi in ita kaɗai ne, za ki ga in ta yi yau ba za ta yi gobe, ko in ta yi wannan satin ba za ta ƙara yi ba. To amma wata an sake ta kuma an batta da 'ya'ya, tana ta ɗawainiyar 'ya'yanta.
Mm. Mm.
Idan har gwamnati ta ƙarfafa akan cewa lalle idan ka saki mace to wajibinka ne fa ka ɗauki nauyin 'ya'yanka.
Mm.
To a har kullum ni abin da mutane nake so su dinga ganewa, auren nan ya ilahi rabbul alamina mu musulmai ne, kuma mu ba musulmai ba ne ba, ka yarda da addinin da ya ce kai aure ne ai ka je ka yi shi.
Mm. Mm.
To ka yi auren nan kuma manzon rahama ya ce ku hayyafa dan ne alfahari da ku.
Mm.
Ka yi aure kan sunnar ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka zo ka saki mace tare da 'ya'ya.
Mm.
'Ya'yan nan sun je suna yawo, sun shiga gari, sun yi shaye-shaye, sun ɓalla shago, sun yi wancan, sun yi wancan.
Mm.
Haka kake tunani zaka tashi cikin tawagar musulmai ranar gobe kiyama?
Mm.
Aisha, ai abin da Aisha,
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah.
Mm.
maganar da ake shine, kin ga ai an san idan ka saki mata, ciyarwa da shayarwa na 'ya'yanka yana kanka.
Mm. Mm.
Shine kin ga mu in kika duba ɓangaren Turawa ko Christian suke alimony.
Yauwa. Mm.
Idan ka saki mata
Ko raba
Mm.
ko aka raba sai ka bata wani abu, mu ma wanda
arzikinka gida biyu.
Mm.
kuma akwai shi addini.
Sosai.
Idan ka saki mata to akwai abu biyu. Na ɗaya, ba mu san haƙƙinmu ba, kuma iyayenmu ba sa ƙwato mana haƙƙinmu, sai a ce ai ba za a yi faɗa akan kuɗi ba ko ba za a yi faɗa akan yara ba, ai wata bala'i ne kai faɗa akan yara, iyaye za su iya mutuwa, waye waye
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai. Mm. Sai iyaye su ɗauki nauyi. Mm.
A'a, ai baki sani
waye.
Anta Halima,
ba.
Eh,
Ni
wannan magana da kuke yi
eh,
Mm.
magana ce ta cewa su hukumomi shugabanninmu ba da gaske suke ba.
shine nake gangarowa.
2005 mun rubuta
Eh,
Mm.
ta,
haka
mun kai wa majalisar jihar Kano,
Mm.
ta lokacin
mun kai wa ta tarayya, ga halin da aure yake ciki a jihar Kano. Muka farfaɗi dukkanin matsaloli na zawara da saki da yadda abubuwa suke kasancewa da yadda wasu suke karewa da cutar kanjamau saboda rashin wa'anda za su kula da rayuwarsu su taimaka musu da sauransu.
Mm.
A yi hukuma, mun san da maganar Hisba,
Mm.
Haka.
Eh.
amma wannan wani ministry ne
Mai ƙarfi.
Mm.
wata
A yi shi mai ƙarfi.
mai ƙarfi da za a samo manyan malamai daga jami'a wa'anda suka karanta halayyar ɗan adam,
daban, wata hukuma
Gaskiya.
Mm.
da manyan malamai su ma wanda suka yi karatu a Madina da sauran ƙasashe na fannin addini,
Na fannin addini. Gaskiya ne.
Mm.
wanda za a yi wannan ministry ɗin a yi mata kwamishina.
mai ƙarfi.
Duk sanda za a yi aure sai an zo an yi certificate na aure. Haka kuma in za a yi saki sai an zo wannan ministirin an yi.
za a yi saki, haka ake a wasu ƙasashen Laraba.
Mm.
Sannan in har sakin ya tabbata sai a duba iya dukiyar da yake da shi, me za a bata?
Shine alimony ɗin, a cire wani kaso.
Mm.
Alimony. Idan dukiyarsa tana da yawa, zai bar mata gida da mota kuma ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatun 'ya'yanta, domin renon ɗa sai uwarsa,
'Ya'yan. Mm. Ƙwarai.
Renon 'ya.
Haka ne wannan.
Mm.
'ya'ya ma duka sai uwarsa.
'Ya'ya duka. Mm.
Amma ai musulunci mace ita ce za ta ɗauki 'ya mace.
Saboda haka suka karanta takarda duk tun da daman mun faɗa da baki kuma na ba su a rubuce.
Mm.
Abinda Honorable Sa'idu Gani ya ce, yana ji na watakila zai ji ni, Ya duba takarda kuma ya ce dukkanin maganganunmu mun yi, amma wannan takarda za mu nemi Council of Ulama
A ba su.
Su duba.
Su duba su gani idan ya cancanta duk abin da muke faɗa a yi sai a yi, saboda magana ake ta addini, Kano kuma gari ne na musulmai. Sai na ce to ai ranka ya daɗe, musulunci ya yarda da cewa duk inda wata hikima take ai kayan mummuni ne.
Haka.
Duk inda ya ga abin da zai kyautata rayuwa al'ummarsa, maslaha ake nema ta al'umma.
Sosai.
Gaskiya.
Saboda wani mutumin in baka ce masa Allah annabi ya fahimci me kake nufi, sai ka ɗan doke shi.
Sai ka haɗa da doka. Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Idan sun san akwai caji, ya za a ce wai sabulun wanka dan ya faɗa masa an saki mace, sabulun naira 40, burodi mace mai tsohon ciki na naira 60 ta ci, miji ya mata saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gishiri yaro ya zuba ruwa, gishiri ya lalace na naira 20, an wa mace saki.
A gishin.
So sakin
Amma ni kuma sai nake ganin mahangar da kuka ɗauko abin ne. Kin san wato ko matsalar mu shine mu mata mun kasa gane menene ne ta ina ake samo matsalar nan. In kin lura su maza kansu a haɗe yake. Wallahi duk namijin da kika je kika kai wa maganan wai a zo a hukunta maza ba zai saurare ki ba.
Haka ne wannan.
Mun gyara tsarin kundin mulki na Najeriya ga baki ɗaya, mun kawo shawarwari yadda za a gyara. Ina cikin su, kusan ni kaɗai ce ma mace a kwamiti da muka yi aikin. Duk matsalolin nan da kuke faɗa na mata sun sani, kuma mun tattauna. Ɗaya daga cikinsu ɗaya daga cikinsu wanda muka tattauna yana cikin kwamiti ɗin, in yana kallon Arewa 24 yana jin mu.
to ai ma dokar da muke son mu yi ma ai tun lokacin Indatsu Umar ma akwai ta ashe.
Mm.
Wato idan mata ba haɗa kansu suka yi ba,
Haka ne.
Gaskiya.
suka yi amfani da ilimi sosai. Kin gane, ba wai kawai ina ra'ayin yi zan taimaka mutane bari in bi ra'ayina ba.
Da yawan mu.
Mm.
Kun ga alal misali kafa ƙungiyar nan da muke cewa a yi, me amfanin social welfare?
Dama don duk su dinga shiga cikin waɗannan harkokin.
Duk ƙasashen duniya suna saka family affairs a cikin aikin social welfare. Amma da aka tashi sai aka haɗa social welfare da matasa da wasanni. Duk aka jibga ministry ɗaya aiki uku. Ya za a yi ku su ɗauki magana wani wai magana alimony da waye?
Ba zai ba. Ba zai yi ba.
Malama, bari mu gaya miki,
Ba zai yi ba.
Kin gane?
is an order.
Hisba ɗin kanta ma da kike magana, wallahi za su iya ɗaukan wannan aikin su yi shi.
Amma ba za su yi ba kenan.
Mun kullum mai ta cewa a kafa hukuma, a kafa hukuma, hukuma nawa za a kafa?
Hukuma sai rarrashi.
Kin gane? Hukumomin da wannan aikin ya rataya a kansu suna nan, ba za su yi aikin ba ne.
Ka Hizba ba za su iya ba. Eh. Da dai Hizba ba za su yi ba, da dai za su yi kan Hizba
Ba za su yi aikin ba ne saboda
To abin da
amma
su maza kare 'yan uwansu maza suke yi.
ba a yi a aikatau sai a baki.
sai a baki.
Kin gane?
Serious people.
Wannan kuɗi da ake bayarwa, kamar yadda wannan mai tambaya ta faɗa, ai in ka saki mace baka saki 'ya'yanta ba.
Sai a bakin ma ko?
Gaskiya ne wannan.
'Ya'yan ina ya kamata a kai su? Ya kamata gwamnati ta shigo, hukumomi su shigo, a yadda cewa ina za a kai 'ya'ya idan an yi saki. In uwar ce za ta riƙe su, a ina ta zauna ta riƙe su? Zancen wai a saki mace ta fice daga gidan.
Addini ne ya dafa a ba da.
Shi ne addini ne.
Allah ne ya ce in ka sake ta ka mata ihsani.
Sosai.
To,
Eh.
Ka yi mata da kyautatawa.
Alimony bature a cikin Ƙur'ani ya
Shi ne ɗin ai. Ƙur'ani ya samu
zancen wai a ce ki fita
ɗauko.
alimoni ɗin, shi ne
dan an sake ki.
Lokacin
nake faɗa.
In kika ki fita za a zo a fitar da ke ta force ne?
da muka ce za mu yi zanga-zanga, gwamnati ta ce mu zauna a zaman sulhu, aka yi zauren zawarawa a Murtala Muhammad Library.
Eh.
Aka tara dukkanin dagatai da hakimai da me sunansu,
Dagatai da hakimai.
masu unguwanni da wakilan sarkin Kano da su kansu ɓangaren gwamnati. Lokacin da zan fara magana, abin da na fara magana da na miƙe na ce, jama'a, ni yarku ce, abubuwan nan da muke yi ba mu wuce mu kuskure ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Duk abin da zan faɗa in ya yi maka ba daidai ba, kar ka gaya min maganar da zan gaya maka magana, don dukkaninku iyayena ne.
Za ki hargitsa.
Haka ne.
Magana muke ta ku maza iyayenmu ne, sai da kuka auri iyayenmu mata aka haife mu.
Sosai.
Kuma duk abin da muke yi abin da ya shafe ku ne, ba wai mu kaɗai ya shafa ba.
Mm.
Gaskiya.
Saboda haka magana da muke yi akan zawarci zawarci da
Tunda
Mm.
muke cewa mu ba mu yadda da yadda ake sakin aure ba, a yi dokan nan, a yi shari'a, a yi alimoni, a yi waye da sauransu. Kafin gama magana sai mata suka dinga mu ba mu yadda ba, mu ba za a kawo mana wani sabon tsari a jihar Kano ba.
yawwa maganan mu dai
Mata ko maza?
Mata,
mata, maganan mu
Mata 'yan uwanmu.
ke da kike fighting akan mace, macen
ɗin dai
Ita take fighting ɗinki kuma.
ce ta ce bata yadda da abin da kika zo da shi ba, kin zo da tsarin da ba musulunci ne ya ce ba.
To, za mu yanke bayani a nan saboda akwai saƙo da za a idar. To jama'a, kuna ganin dai yadda tattaunawar mu ta kasance, wuri ya ɗau zafi,
Wannan show yana ɗaukan ɗumi yau.
Gaskiya. Ni bari ma in sha ruwa.
kowace yanzu ji take yi kamar ta kai kutufo. Amma dai in Allah ya yarda ba za a kai ga haka ba, eh, insha Allahu.
ba za a yi kutufon nan.
To za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, muna dawowa. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma mun zo kusan ƙarshen wannan shiri, amma har yanzu dai akwai wata tambaya da Abdulbasir daga Maiduguri ya tambaya, ya ce shi gaskiya yana son ya ƙara mata, amma shi tsoron da yake ji na auren bazawara shine idan ya kasance zamanta da aurenta na farko, mijin da ta zauna da shi watakila ta koyi wasu ɗabi'u wanda ba su mashi daidai ba. Abin da yake jin tsoro kenan.
To, ai babu abin tsoro. Shi yasa ake cewa ake zuwa zance. Ko? Tunda ai zai je ya nuna sha'awarsa yana santa. Ai ta mu'amala da ita, ta magana, ta kalamanta, za ka gane ko matar aure ce ko ba ta aure ba ce.
Yauwa, yauwa.
Tunda meye mata aure, ai wata daga fitowarta in ka kalle ta ka san ma bata ma dace ma da in ka aure ta ma fitina ka auro wa kanka. Wata kuma da ganinta kana ganinta kaga mace ce mai haƙuri, salaha, tana da jajirce abu.
Gaskiya.
Wata ma sai ka yi tunanin ma me isa in kai kake aurenta ma me yasa ma ka sake ta. Saboda haka zancen ya ce yana jin tsoronta ma bai taso ba gaskiya. In dai kayi niyan aure, ina in tsaya, ai sai ya san halinta ko?
Da shi yana da gaskiya, yana da gaskiya.
A wajen zance mu'amala, ai a nan zaka gane halin mutum.
Eh, gaskiya ne.
Ai kawai lokaci ka tsan ba zaka ce ai in ka kana jin tsoron aure, dalili kan me kake jin tsoro?
Ƙwarai kuwa.
Ai sai kai mu'amala, ta mu'amala zaka gane.
Baka ji an ce eh, haka ne.
Akwai wanda kaddara ne wanda mutuwan auren ya mutu haka.
Akwai wata yau ya fitar da ita, akwai kuma wata dama can fitinanniya ce.
To haka ne.
Fitinan ya sa mijin ya koro ta.
Gaskiya ne.
To kai
A'a,
Kuma an ce ma
ma baka yi
shi
an ce ai
taka tsantsan ba.
dai ya lalata ta, da ya gama lalata
daidan wani karkataccen wani ai.
A'a, ai
ta ya ga
Eh.
ba lallai shi ya lalata ta ba kanwata.
cewa ta kware. Anti, dakata ki ji.
A'a tsaya, a'a ba zan yarda da wannan ba, a'a.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, ni a ofis ɗina a gabana an yi.
Gaskiya ne.
To ai mu ma da harkar da muke kenan kenan.
Yi haƙuri, dakata ki ji anti.
Bari mu ji ta.
Eh eh eh
Ke ce kika gama ba yake tarbiya, kuma kin yadda cewa yake yanzu mai tarbiya ce.
eh haka.
Kuma kin gamsu cewa duk inda ta je a duniya za ta zame wa kanta jakadiyar da za ta fitar da ke kunya.
Jakadiya, haka haka.
Sai ta zo ta auri ɗan iska. A zahiri bai zo muku a ɗan iska ba ne shi.
Mm.
Ya zo a mutumin kirki.
Amma a mutumin kirki, amma ta auri mutumin da yake zagi, yake duka.
Mm. Mm. Yake tozarta ta.
Ita kuma mace koya mata abu ake yi.
Yake tozarta ta.
Gaskiya ne.
San gashi.
Yake tozartar da
Shi yasa aka ce dan ubanki in ta ce ba na ba aka ce fita.
yanzu nake so in gaya miki zancen, saboda haka daga ta yi laifi, shi kullum abin da ya sani laifinta, bai san alherinta ba.
Eh.
Okay.
Dama.
Duk abin da ta yi ba daidai ba yanzu zai magana, kuma in ya tashi magana da zagi zai haɗa ko da duka. Amma fa za ta yi alheri 100
Ba zai magana.
Ba zai magana ba.
ba zai magana ba.
Mm.
Ta yi yau ya ce mata kaza, ta ce ba dai ni ba. Tun ta yi da farko shiru take, sai ta ce ba dai ni ba.
Eh.
Haka ne magana ta wallahi.
Ya kuma yi, ta ce wallahi ba dai ni ba.
Wallahi haka ne. Gaskiya ne.
Gobe yayi, ta ce wallahi sai dai kai ma abu kazanka.
Gaskiya ne.
Eh.
Sai ya kai mata duka, ta gudu.
Gaskiya a ƙwarai kuwa. Wallahi haka ne.
Mm.
Ya kuma yi mata duka, sai ta ci kuma shi, ta ci kwalarsa.
Gaskiya ne.
Yana zaginta, tana zaginsa. Wa ya koya mata?
Wasu har dambe ma ake yi.
To ai shine cin kwalar ya anti.
To yanzu wannan bayanin da kika yi, me ya saƙon
Wa ya koya?
A'a,
Abdulbasit?
Sakonsa da ya ce yana jin tsoronta
ai tsoro eh.
Eh.
saboda bai san wace ce ba. Ai bai san ko wacce mijinta ya horar da ita da irin wannan ba ne wanda in ba da wannan ba.
To ya zai ya gane ba irin ta bace?
To ai irin waɗannan ɗin shi yasa muke kuma mu muke tarbiyyantar da su. Akwai program da muke yi, muna yin workshop, the significance of marriage in Islam, challenges, problems and prospects.
Eh. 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 To.
Masha Allah.
Ba ma son ki zo ki ɓoye mana wata matsalarki, gaya mana meye matsalarki, ya aka yi auren ki ya mutu, ga yadda na zauna da mijina, ga kaza da kaza.
Haka. Mm.
So saboda haka muna da wani abu da za mu ware naki na kullum ki zo ofis ko gidanmu ko ki zo ma ki zauna a tsaye ɗaya daga cikin sai mun ba ta training, sai ta canja daga wancan ɗabi'a.
Wato kafin dai ma ta yi auren sai kun ba ta training an canza halinta.
A'a, in ta fito a bazawara
Eh. Eh.
Shine
Idan a
take faɗa.
kafin ta yi wani auren
bazawarar ake mata training,
Eh, sai an mata training.
sai an mata wannan
so that
Amma
training ɗin, an
Eh,
ni gaskiya shawarar da zan ba wa Abdulbasit shine ni ina gani ya ringa amfani da abin da addinin musulunci ya ce in za ka yi aure ka yi bincike.
canja ta daga wannan.
shikenan.
A'a, ba ma bincike ba, addu'a,
Ka yi bincike, eh.
To ni kuma
Eh, da bincike da
istihara,
Wai bayan ma da bincike
addu'a.
istihara.
gaskiya.
gaskiya shawarar da zan ba Abdulbasi a nan shine kada ya yadda ya ba da wani gap of communication tsakanin shi da ita. In dai har son ta yake tsakani da Allah, je ka wajen ta zance, matse mata, matse mata har sai ka gane wace irin mace ce. Idan wanda za ku iya gyarawa ne, ku zauna ku gyara.
Shine magana. Haka.
Idan har kana son ta, me yasa zaka gudu ka bata don wani hali nata?
Gyara ta wancan ma ba ɓata ta aka yi ba, bari in ƙarasa.
Abdulbasi ko Abdulhadi?
Wannan ma ba ɓata ta yi ba, ya mai da ita wannan tarbiyyar.
Sai
Kai ma za ka iya gyara ta yanda kake so idan har san mace kake yi.
eh. Ni kuma
Ni ban yadda da mazan da suke cewa wai dan halin ki kaza ne suka gudu ba,
In yana son ta kan.
Gaskiya.
ƙarya ne, ba sa son ki ne. Idan har suna son ki, wallahi sai sun gyara ki.
Wasu kuma gaskiya ina
Ƙarya, ba wani namijin ba ne
Jubilatul qulubi
wasu hajiya,
ya ɓata ta.
ala hubbi man ahsana
Ai
wasu hajiya ko
ilaiha.
wani ne ya ɓata ta.
Ita zuciya an halicce ta
wasu da abin
Ni ban
ne akan san mai
da suke so ne.
yadda da wannan maganar ba,
kyautata mata.
Kyauta mata.
ƙarya ne kawai. Dama namiji bai son ki ne. Idan yana son ki sai ya so ki. Me yasa aka ce love soul? Kai so soul din mutum, kar ka so wani ganga.
Body ɗin shi, eh.
Idan ka so soul din mutum, zama ne za a yi ta har abada. Idan ka ga in zagi take, za ka gyara ta. Yanzu da kika yi zagi iyayenki fa kika zaga, ki duk tana fa iyayena iyayenki. Kuma magana ta faɗa something ya faru da wata haka.
Haka ne? Ni ma kaina kaman kina maganan wata da na sani.
Yau ya zage ta, gobe ya zage ta, wallahi sai ya zage ta a gaban abokanayensa.
To yanzu dai kun ga
Sai ta ce kai ma ka zanka,
Abokansa.
kun mai da mu tambaya ta biyu.
sai bita.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ni zan ba Abdulhadi
Gaskiya bari sha ruwa.
Sun ce me yasa muke yawan
shawara. Abin da yasa anti na magana da kika
Ni ban yadda da wannan
caccakan maza?
ce kaza,
maganar ba gaskiya.
Wurin nan ga AC amma zafi nake ji.
na ce eh, shi akan gaskiya yake, amma ba wai ina goyon bayansa ba ne ni ma.
Wannan ai ba ma haka
Eh.
Amma da kika ce ba lalle ba ne kaza kaza, na fito da
ba ne ba. Duk ma
Ai saboda kin san ai rayuwa yadda take.
magana a yadda take.
communication haka ne, gaskiya ne wallahi.
Idan akwai mutane, akwai inda mata ba mu da kirki, akwai inda maza ba su da kirki. Kuma ɗaya daga cikin abin da muke a shirin nan shine inda maza suka saba mu faɗa, inda
Gaskiya ne.
Inda kuma mata suka saba.
mata suka saba mu faɗa.
To ba wai caccakar su muke yi ba.
Tunda so ba caccakar su
Abin da muke magana
Ba
ake yi ba,
ɗin shine,
caccaka ake ba, gaskiya ake faɗa.
ana faɗan gaskiya ne.
abin da muke magana shine shi magana da
Gaskiya ne.
Duk wanda bai ji daɗi ba ya gyara.
yana jin tsoro.
Gaskiya ne.
Da kika nuna rashin goyon bayan ki
Maganan gaskiya ne.
Yawwa.
akan abin da yake jin tsoro, na fito miki da abin da yake jin tsoro.
Eh.
Abdulhadi, ka zo ƙungiyar Vowan. Vowan za ta baka mace ta gari, za ta baka bazawarar da idan kai aure, wallahi azim, duk wani
Kuma bazawara.
Ba da na sani.
abokinka sai ya zo ya aure a Vowan.
To
A to malam.
Insha Allah.
alhamdulillah, yanzu abin da nake so tun da lokacin mu ya yi halin nasa, a gurguje mu duba mu ga meye mafita.
To alhamdulillah.
Ku an samu tambayar da nake so Hajiya ku an samu.
Abin da zai kawo mafita, mun faɗa kika ce
Yau a ce ni bazawara ce, mijina ya liƙa min duka, ido na ya baƙi, ya yi komai, na rasa yadda zan yi, ya sako ni da 'ya'ya biyar na fito, ni kuma iyaye na sun rasu, ba gidan da zan je. A matsayin ku na ƙungiya, wane irin taimako za ku yi min? A gurguje, a gurguje, eh.
idan muka kira ka da kake matsayin mijinta, muka nemi sulhu da kai, ka nuna mana gardama, sai mu maka ka a kotu, haka muke yi.
Eh. A ina ma za ni tukunna yanzu, ya zan yi in san inda za ni, kuma sannan ya zan same ku?
Idan har ta kasance ba ta da yadda za ta yi, muna ajiye ta a gidajenmu.
Okay.
Mu muke ba ta mazauni.
Da kyau shine ma.
Idan an duba wannan yawan zaurawan da zawarcin nan da ake samu, kawai maza ne, wasu mazan ne da ba su sauke hakkin matansu. Dan har kana namiji za ka dinga sauke hakkin matarka, ko da a cikin kaso 50 ne ka bata hakkinta 30 ita da 'ya'yanta, za a samu sauƙi. Idan har ka so ci gaban matanka, to in Allah ya yarda wannan matsalar za ta kawo sauƙi sosai a zamantakewar ku.
Ni da abin da zan ce shine tun ran gini, tun ran zane.
Tun zane.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jawabin da ya yi na ƙarshe
Sallallahu alaihi wasallam.
Na bankwana, wa'azin bankwana.
kafin Allah ya ɗauki ran shi, ya ce ku kyautata wa mata. A haƙiƙanin gaskiya, tunda zawarci ko ba wai zan ce ba za a iya ragewa ba, za a iya ragewa, amma da wuya a ce za a iya daƙilewa, saboda akwai wasu abubuwan da su ba ci gaba ne na rayuwa. To amma yanda a nawa ganin za mu iya kawo ragi akan zaurawa shine idan ma har sakin ya zo, ko da ƙaddara, ko ma da shaiɗan, ko da sammu, ko ma da menene, maza ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa mata.
Sau uku kenan.
Ba za ka auri mace tun da ƙuruciyanta ka hayayyafar da ita, ka hana ta makaranta, ka hana ta sana'a, bayan shekara 25, shekara 15 da aure ta gama hayayyafa, duk wani abin sha'awa na jikinta ya zube, sannan sai ka ce wai tafi gidanku. Wani gida? Wani gida za ta je saboda Allah, saboda Annabi?
Sai shi ya fita ya bar mata, ai irin dokokin kenan, shi sai ya fita ya bar mata gidan.
Ai mun yi wannan kes ɗin, ai hakan aka yi.
In har akwai adalci, abin da ba ka so a yi wa 'yar uwarka, ba ka so a yi wa 'yarka da ka haifa a cikinka, ba ka so a yi wa mahaifiyarka.
Sai ya fita ya bar mata gida. Magana kenan.
Ai maza ne suke tashi tsayin daka su faɗa da mahaifinsu idan ya saki mahaifiyarsu bayan shekaru da yawa da aure. Saboda haka to kai ma kakka wa 'yar wasu, ka nema mata yanda za ta samu sauƙi a rayuwa. In kai mai hali ne, ka ba ta gida, ka ba ta mota, duk dai wani hanyoyi da za ta samu sauƙi na rayuwa.
Shawarwarinki Hafsat gaskiya sun yi. Jama'a masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan maudu'i na zawarawa da muka tattauna a yau. Ni nawa shawarwarin da zan bayar, kusan duk 'yan uwa sun farfaɗa. Amma ni shawarar da zan ba wa mace mai 'ya'ya wadda take gidan mijinta, idan an sake ki kada ki fita daga gidan. Ki zauna a gidanki ki idda, ki nemi ƙungiyar zawarawa ki sanar da su abin da yake faruwa. Za su nema miki sulhu insha Allahu da mijinki. Idan kuma babu sulhu, Muna kira ga hukumomi su san yadda za su yi a kare haƙƙin mace, a daina jefar da ita a titi da 'ya'yanta, a kare haƙƙin mata da 'ya'ya, domin wannan aiki, wannan shine jihadin, shine jihadin.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, mun zo ƙarshe. Muna muku fatan Allah ya sada mu da alheri. Za mu masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu.
Hajiya Hafsa? Hajiya Aisha?
Wannan ba zan ce mu zo ƙarshen part 1 ba kuwa, ya kamata mu yi part 2. Allah.
Gaskiya ne, za a yi
Ya kamata mu yi part 2.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bisalam.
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 Bisalam.